Sai na koma Kebbi wajen Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu radiyallahu anhu, mai haƙuri, mai juriya, mutumin arziki, mutumin kirki, mai tausayin al'umma. Tun kafin in zama gwamna, lokacin ina shugaban 'yan ƙwadago na jihar Kebbi. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Maƙotansa da zai tashi har kuka suka ringa yi, ya ce ku yi haƙuri, zai koma sabon gidansa. Kebbi ba a taɓa yin gwamnan da aka samu ci gaba a ƙarƙashinsa irin Ƙauran Gwandu ba. Ba a taɓa gwamnan da yake kula da rayuwar al'ummarsa irin Ƙauran Gwandu ba. Ba a taɓa gwamnan da cikin capital ɗin jihar Kebbi ya samu ci gaba irin Ƙauran Gwandu ba, saboda ina da fuloli a siyasa masu kirki, kwamishinoninsa da sauran sakataren gwamnati da chief of staff da kuma shugaban alhazai na ƙasa baki ɗaya, ga kuma accountant general, mutanen arziki waɗanda ike fulolin nan ko su su kaɗai, ga kwamishinan kwamishinoni, kwamishinan local government Abubakar Dutsen Gari, Dutsen Mari, ya tafi ina Saudi Arabia ina yin addu'a. Don haka waɗannan mutane fuloli ne tare da Nasiru Ƙauran Gwandu, mutanen arziki ne, mutanen kirki da suke taimako. Yanzu kwanan nan in ka ga irin gudunmuwar da wani daga cikin, in ka ga irin gudunmuwar wani daga ciki ya raba babura, accountant general ya raba babura, ya raba menene, to haka Abubakar ya raba motoci, haka dukkan kwamishinoninsa suke masu kishin al'ummar Kebbi ne, ba 'yanci banza ba ne. Ka fahimta? Sun amfana kuma suna amfanarwa. To wannan muna gode musu. Shine ƙauna, shine soyayya. Yanzu a Kebbi ka zo ka ce za ka kara da Ƙauran Gwandu, ai kamar dutse ne tare da ƙwai. Kai idan ƙwai ne ka tafi ka tunkuɗi dutse, kai ma ka san cewa kai za ka fashe.
Duk ƙarfin da ake jin cewar waɗanda suke can ga haɗaka ta taso, ga su Malami.
haɗaka Jumana haɗaka ta banza ce, Malami ba abin da zai iya yi a Kebbi. Ai yayi taro kwanan nan, taron da ifa ke da cewa ashe sojojin haya aka ɗauko, ba a biya su haƙƙinsu ba, ga yunwa ta dame su. Daga ciki ma sai da gwamnatin jihar Kebbi ta taimaka wasu. Suka ce haka kawai aka je aka ɗauko mu. Mu ba ra'ayi ne mu bi ba, wai yana so in nuna zai fito takarar gwamna. Muna son ka fito takarar gwamna lilis, wallahi mutanen Kebbi za su yi maka Malami.
Lilis fa.
Wallahi lilis a siyasa za a yi masa.
Duk taron da aka yi.
Me ya tsinana wa mutane a Kebbi lokacin da shekara 8 ina ministan shari'a? Me ya musu? Amma Ƙauran Gwandu tun yana shugaban ƙwadago ike taimakon su. Yanzu shi kenan Malami ka ɗauka ana sayan mutane a siyasa. Ai ko Atiku za a yi, to za mu ce a yi Atiku ne don ina Atiku, amma ba za a yi Atiku wai don kai ba. Kai ai ka zama autan fuka-fuki, lalata abokin tashi a siyasa. Malami, waye zai yi ka?
Naka fa naka ne. Tuntuni kuke tare.
Wai naka naka ne, ni ba nawa ba ne. Saboda abin da yasa bai tausayin talakawa, bai da tausayin al'umma.
Ba na ɗauka CPC ma tare kuka yi da shi ba.
Wallahi CPC mu muka kafa kayanmu a lokacin. Sannan wani mutum ya ɗauko shi, ya kawo shi, ɗan malikin Argungu ya ɗauko shi, ya kawo shi kamar maraya, ya kawo shi wajen Buhari. Suit ɗinsa tukun tukun. Ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan lauya ne." Ya ce, "To," ce don haka na kawo shi zai mana aiki.
Lauyan guda kuma.
Lauya, to lauya menene lauya, Alhaji? Alhaji, lauya daban yake da mutane.
Ai, an san suna busy da kayan aiki manya.
Kayan aiki manya, to a ina suke samu? Mu dai ba masu laifi ba ne, balantana mu ɗauke su, Alhaji. Malami ya zo gaban Buhari, amma daga ƙarshe ɗan malikin Argungun Malami sai da ya ci amanarsa, sai da ya kore shi ma daga wajen Buhari. To ya yi Iballa har ɗan Gwandu, shi ya kai shi gaban mai girma Adamu Adamu, minista lokacin na education. Ya ce babu wanda ya cancanta ya zama minista sai shi.
Amma da ƙarshe sai da ya ci amanar Bello har ɗan Gwandu sai.
Amma ba kwamanda, za a ce fushi da fushin wani kake, tunda kai bata taɓa haɗa ka da shi ba.
Ani ta haɗa ni da shi.
A ina?
Na farko, shi da kansa ice mun in kawo mutum biyu zai kawo musu aiki, 'ya'yan talaka ne. Akwai wani yaro Imran Karkasara, ina nan da ɗayan, na mance sunansa, ran ka san yara kawai ni CP ɗinsu nake karɓa. Wallahi na je na kai masa, na tashi, ya ce mun to shikenan, kawo account. Na sa na bashi account, ya sa mun kuɗin ticket ɗina zuwa dawowa 250,000. Da kanan ba wata uwa da ya tsina namun, kuma ba wata uwa da ya tsina na mana. A lokacin da shi kansa bai waye ba a siyasa, aka ɗauki legal advisor aka bashi a CPC, kuma mu muka yi CPC, ba shi ba. Ɗan CPC ne, kai ka isa ka zama ɗan CPC? muna nan.
To amma bai ɗauke su ba aikin da ka kai masa?
Wallahi tallahi bai ɗauke su ba. Mu rantse maka da girman Allah, malamai ina da layi ba su da iyaka, layin waya. In ya baka wannan zancen banza ne, ya baka wannan zancen banza ne, ya baka inda zaka san ba shi da gaskiya, mayaudari ne a siyasa. Layukan wayar su ba su da iyaka, layin wayan malamai.
Amma kai gashi har ka je har ka same shi har kun zauna.
Zuwa na uku, har wani ya haɗa ni da shi, wani ADC ɗinsa ne ko PA ɗin shi, cewa lalle waɗannan mutane a rubuta a samo musu aiki. Ya iya yaudara a siyasa. To haka kawai zaka zo da yaudara ka yaudari mutanen Kebbi, zaka tsaya takarar gwamna, lillis za su yi maka. Kuma wallahi bai taɓa cin mazaɓarsa ba a siyasa, bai taɓa cin mazaɓarsa ba. Mayaudari ne. Sai ka zo ka ce wai Ƙauran Gwandu da bauta wa mutane, yake kan bauta wa mutane, ka zo ka ce wai za ka yi gasa da shi. Ai shi ba Ƙauran Gwandu ne zai ma duka a siyasa ba. Dukan kawo wuka mazaɓarka za su fara maka a siyasa, sannan mutanen Keffi. Mutanen Keffi hankakin takara ne inda wannan alheri yake a wajen mai girma gwamna. Ai ba za ta yi ka zo ka yaudare su ba, ba zai yiwu ba, Alhaji. Don haka maganar Ƙauran Gwandu, ina so in gaya ma, kaga haka me kenan?
A yo, ai kai zaka faɗa, ai rediyo ce ba a
Yanzu ina kan ɗaya.
To.
Ina kan tenuwa ɗaya, sannan kuma zai yi tenuwa ta biyu, sannan kuma sai mu ce huɗu a tara da huɗu nawa kenan? Takwas. Sai ya yi ta da yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shi Ƙauran Gwandu.
Ƙauran Gwandu. Kai ko malama asara za ka ringa kirgawa a siyasa, domin ba mahalukin mai hankali da zai bi ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Mun ƙara magana 2027 Kebbi, da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala sai Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Amma ka zo ka ce za ka yaudari mutanen Kebbi da kuɗi, ka haɗa wani taro na buge na ƙarya, ka je ka ɗebo mutane, ka kasa biya musu buƙata.
Wai ya aka ka gano cewar wai sojojin haya ne, tunda
Wallahi sojojin haya ne. Au, ni ina Kano, ka rabu da ni. Kunnuwa nake da su masu yawa, idanu nake da su masu yawa. Ni ne fa ciyaman na Arewa Media Group Organization. State 19 ba inda ba ni da coordinator. Kuma suna zuwa, ina biyan haƙƙinsu, suna zuwa lungu da saƙo su ɗauko mu rahoto.
A nan ka haɗa bayanan cewar sojojin haya ne?
A nan na haɗa bayanan Sojojin haya da kansu aka yi da su, suka ringa su sun ɗauko su, ba a san ma inda aka ce za a yi ba.
Ba kuma shi gwamnan ne musu tune ko ya ci musu tune?
To ai lokacin ma da zai taron, gwamnan bai sani ba. Ina ruwan gwamna da wani taron malami? Taron tsintsiya ba shara, taron banza a siyasa. Ba za ta yi ba, Alhaji. To shikenan,